والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله الكرام، فالفساد المالي والإداري وراء خروج الشباب على الحكام. لم ولن تكون المظاهرات يوما المخرج. إذن ما المخرج مما نحن فيه؟ قال الله تعالى: وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. وانطلاقا من هذه الآية الكريمة دونكم المخرج: أولا، الاعتصام بالكتاب والسنة. ثانيا، الدعاء، وهو من أعظم ما يتقرب به العبد إلى ربه. قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ثالثا، الاستغفار. رابعا، الصدقة. يقول عليه الصلاة والسلام: صنائع المعروف تقي مصارع السوء والآفات والمهلكات، والصدقة خفيا تطفئ غضب الرب. ‘Yan uwa masu daraja, abin da huɗuba za ta yi magana a yau, insha Allahu ta'ala, ba'adal muzaharat, fahal min makharajin akhar? Tunda yanzu an gwada zanga-zanga kuma ta wuce, yanzu banda zanga-zanga musulmi yana da wata mafita wadda ba zanga-zanga ba? Dama wanda kaga ya fito zanga-zanga akan titi, to ya yi koyi ne da Kirista da waɗanda ba musulmai ba, amma shi musulmi wannan baya daga cikin ɗabi'unsa. Kuma ina fatan a je a bincika wannan tarihin musulunci ba wannan, kuma ka je ka duba, ko dai ba daɗi a karɓa. In ka ji magani da daɗi, ƙila ba wani maganin kirki ne ba. Eh, Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na farko, kafin mu shiga kai tsaye, darussa da ya kamata mu ɗauka kafin zanga-zanga da lokacin zanga-zanga da bayan zanga-zanga. Kafin zanga-zanga, al'umma ta shiga yunwa da talauci da matsin rayuwa, wanda yunwa ba daga Allah ba ce wannan, ita irin wadda aka shiga ba daga Allah ba ce. Yunwa ta daga Allah ita ce wadda babu, amma wannan mutum ɗaya ne ya zauna kan abincin, kamar a zo a aje kwanan abinci, wani ya tattare, kuma ga masu jin yunwa kewaye da shi. Malam, za a samu wani ƙato ya ɗauke shi ya jefar a ci abincin. Kamar dai yadda muke a makaranta allo, da an ce almajiri sai mu rugo mu karɓi kwano, ina gudu ina loma, ana gudu ana bi na har in cinye. Saboda ƙila a lokacin ba a nuna maka la yu'minu ahadukum ba hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ba a kai can ba tukun, yanzu babbakuwa ki. Don haka sai aka tashi a haka, sai tunanin ya zama haka. To lallai an ɗauki darussa. Kafin zuwan zanga-zanga, yara sun ta kukan yunwa, manya na kukan yunwa da ba a ji ba. Yanzu dai ai an ga abin da aka gani. Kuɗin da aka yi asara lokacin zanga-zanga, da an fito da su an sayo mutane abinci, da ba a yi zanga-zangar ba. Irin biliyoyin da aka bata, da an ji tsoron Allah an fito da su an saiwa al'umma abinci an ba su, da ba za a kai ga haka ba. Wannan darasi ne da aka ɗauka. A lokacin zanga-zangar malamai sun nuna abin da ya dace, da ba a saurare su ba, an ga abin da aka gani. Yanzu kuma bayan zanga-zanga, to shi ma darasi ne yanzu muke kan ɗauka. Allah ya sa mu gane. Kira na biyu, kira ne ga 'yan uwana matasa. Matasa ƙashin bayan al'umma. Duk al'ummar da ta rasa matasanta, wannan al'umma ta samu matsala. Lalle kira gare ku matasa, ku zama masu biyayya ga malaman addini, ku zama masu biyayya ga jagorori sarakuna, ku zama masu biyayya ga shugabanci, ku zama masu biyayya ga iyaye, ku zama masu biyayya ga dattawa. Idan kuka tsallake ma wannan majamu'a da na lissafa, duk abin da za ku yi ba za ku samu nasara ba. Eh.
Kira na musamman ga shugabanni, ko bil ahara ka ce 'yan siyasa, 'yan siyasa, muna kira na musamman gare ku. Ku sani cewa adalci kadai shine mafita. Duk wani abin da za a yi tsulla-tsulla ne, wayau ne, ba inda zai kai mu. Don haka babu abin da za ku yi ku zauna lafiya face ku dawo ku shimfiɗa adalci. Domin Allah yana tabbatar da mulkin kafiri. Allah baya son kafiri, amma sai ya taimaki mulkinsa ya daɗe sakamakon adalci. Allah yana rusa mulkin musulmi duk da imaninsa, amma kuma ya rungumi zalunci, sai Allah ya yanke mulkinsa baya tsawo. Ashe kenan al'adlu asasul hukum. To wannan kira ne ga shugabanni, musamman ka ce 'yan siyasa. Ana siyasa ne don a yi mutunci ba don a zubar da mutunci ba. Allah ya sa kuna fahimta. Kira na huɗu, wanda shine na ƙarshe, mu tsaya tsayin daka mu gina wannan ƙasa tamu Najeriya. Mu 'yan Najeriya a Afirka mu ne uwaye, sauran su ne 'ya'yanmu. Ka leƙa ƙasashen Afirka ka gani, idan Najeriya ta watse babu ƙasar da za ta iya ɗaukan mu. Bai yiwuwa, babu wannan ƙasar a Afirka wadda za mu je mu gudun hijira, bai yiwuwa, ba ta iya ɗaukan mu. Don haka Najeriya uwa ce, ya kamata mu taka sannu, mu yi taka tsantsan, mu tsaya mu gina wannan ƙasa. A inda kake ka ba da gudunmuwa a gina wannan Najeriya, mu samu mu zauna lafiya. Hayaniya ba tamu bace, zalunci ba namu ba ne, mugun nufi ba namu ba ne. Ya za a yi a gina wannan ƙasar ta yadda kowa zai mora, ta yadda waɗanda za su zo nan gaba su riƙa cewa rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ya Allah, ka gafarta mana da iyayenmu da suka wuce. Idan ba mu shimfiɗa alheri ba, ba yadda za a yi na baya masu zuwa su mana addu'a. Ƙarshe sai dai su zage mu, alal aƙalli a zuciya. Godiya ta tabbata ga Allah. Shi dai Allah shine babba maɗaukaki, Allah ma'abocin kamu mai tsanani, Allah shine ma'abocin ƙarfi, gare shi kaɗai izza take da kamala. Duk wanda ba Allah ba baya da kamala. Allah ne yake wa bayinsa falala da kyauta da saukan musu da dukkan alkhairi. Allah ka saukan mana da alkhairi. Halitta da tsarin yadda halitta za ta tafi, wannan na Allah ne kaɗai. Makoma ga Allah kaɗai take. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Baya da abokin tarayya, Allah baya da misali, baya da daidai da shi. Ina shaidawa lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne, mai kyakkyawan halaye ne. Annabi yana da maɗaukakan halaye. Allah ya daɗin tsira gare shi, iyalan gidansa da wanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, mu sani Allah ya halicci halitta ne dama don ya jarabce su. Dalilin zuwan mu duniya, duniya gidan jarabawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah shine ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin Allah ya tantance waye zai fi kyakkyawan aiki a cikinku, waye zai zama babba a filin alkiyama. A cikin Suratul Baqara, Allah ta'ala ya gaya mana wasu abubuwa da in muna duniya muna numfashi ba za mu iya gushe masu ba, ba za mu guje ba. Ya ce, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Allah ya ce, wallahi da sannu za mu jarabce ku da wani yanayi na tsoro. Shin ƙasan nan muna cikin tsoro ko ba mu cikin tsoro? Babu inda za ka je ƙasan nan face kana ganin wani yana iya faɗa maka, ko dai akan dukiyarka, ko akan mutuncinka, ko akan rayuwarka ma. Haka dai ake a ƙasan nan. Mun yi tafiya ta tsakar dare, ni ke cewa ka ai tafiyar dare. Wani cikin abokan tafiya, wannan a ƙasar Ghana, ya ce, gafarta malam, kwantar da hankalinka, nan ba Najeriya ba ce. Sai ƙarfe 8 na dare An yi sallah, an gama abin da za a, hankali kwance muka tashi, inda za mu sai ƙarfe 2n dare. Hankali kwance, surkukin daji ake tafiya da mota, amma hankali kwance, ba ka gamuwa da ɗan sanda ya tambaye ka kuɗi. Sai dai ku gaisa, ya duba su waye a mota, a wuce. Bindiga ma babu a hannun ɗan sandan. Kai malam, zaman lafiya ya yi. Sojoji ko suna bariki. Mu ko soja yana kan hanya yana faɗa ɗan tirela kan 500. Eh, janarori sun cuce shi, shi kuma ya zo ya cuci ɗan tirela. Ko ba haka ba? Kuɗin shi na makale, kuɗinsa na tsayawa a daji yana makale hannun janarori. Ko ba haka ba ne? Ɗan sanda da ɗan sanda ya roƙe ni kuɗi, sai in ga mutuncin shi ya zube, darajar rigar ya faɗi, ba haka ya kamata ba. To kaji, to amma fa ne dole dole ne cin hanci a Najeriya. Ba wanda zai iya aiki da albashin Najeriya, babu wanda zai yi aiki da irin albashin Najeriya face sai ya ci hanci da rashawa. Idan ba haka ba to mutuwa zai yi, domin kuɗin albashin Najeriya bai iya ci da mutum shi kaɗai, bare iyalansa, bare asibiti, bare kaza, bare kaza. Ka duba, ka duba Ghana, babu inda ba mu fi su ba, amma me? Sun zauna lafiya. Akwai damuwa ka ga wani ya samu abin da ya kamata, kai kuma kana baya. To kaji, muna cikin tsoro. Allah ya ce zai jarabce mu da tsoro da yunwa. Yanzu a ƙasar na akwai mai musu cewa ba a cikin yunwa da tawaya arziki da rayuka da ainihin shuke-shuke 'ya'yan itace? Ka tambayi labarin arewa inda ba a ruwa, yanzu haka abinci na ne yana ta bushewa. Allah ka ji tausayinmu, ka kawo mana ruwan sama. Allah ka tausaya mana ba don halinmu ba, Allah ka tausaya mana. Don haka ‘yan uwa, babu yadda za a yi mu zauna a duniyan nan fa ba jarabawa. Ka san wannan, in san wannan, mu san wannan, dole sai da jarabawa. Shi ya sa manzanmu Annabi Muhammad ya ce la ya zalul bala'u bil mumini, jarabawa ba za ta taɓa barin mumini ba, fi nafsihi wa malihi wa ahlihi, a karan kansa da dukiyarsa da iyalansa, hatta yalqa Allah wa laysa bihi khati'a, har sai ya koma ga Allah, Allah na jarabtar shi yana kankare mai zunubi, ta yadda in ya haɗu da Allah sai ya ga baya da wannan zunubin, saboda an jarabce shi a duniya an kankare masa zunubi. Idan jarabawa ta zo sai ka kawo wannan magana a zuciyarka. To kaji, shi yasa Allah yake cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane na tsammanin mu ƙyale su kara zube haka nan kawai su ce sun yi imani ba tare da muna jarabta su ba. A sai Allah ya bincika ai. To kaji, jarabawa Allah yana kawo ta ne li hikmatin, dan wata hikima ba wanda ya santa sai Allah. Da jarabawa ce in Allah ya kawo muku jarabawa fitintunu, sai ya tankaɗe, ya rairaye, ya gano abin da ke zuciyar bayi, bi ma'ana ya bayyanar da abin da ke zuciyar bayi. Ma'adinin da ke zuciyarka ne, ya zuciyar take, nan ne za a gane na Allah ne ko ba na Allah ba. Muna cikin fitina na yaƙe-yaƙe a duniya. Ka duba 'yan uwanmu na Sudan, ka duba yadda yau babban birnin Sudan ya koma saboda son zuciya. Babban birnin Sudan ya koma ba kowa, kowa ya watse saboda bala'in bindiga da bama-bamai. Malam, Yahudawa bala'i ne. Suna nan za su ɗebi 'ya'yanku su koya musu turanci, su koya musu jarida, su koya musu kaza, su sa su riƙa huro wuta, suna huro wuta, suna huro wuta. Ranar da wutar ta tashi sai a wayi gari ta cinye kowa, ta cinye komi. Kai, Allah ka raba mu da fitina. Shi yasa dole ku zauna ku yi karatun ta natsu. Yadda aka zauna ɗin nan, mu zauna a karantar da mu waye Bayahudi. To kaji, duk ƙasar da aka ce musulmi ke da rinjaye, wallahi ba za su batta ba sai sun kai gwiwa ta ƙasa. Bare ma suna da tarihin ku masu riko da addini ne, su ƙyale ku ba su cinna muku bala'i ba, bai yiwuwa. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka fitina iri-iri, sannan muna fama da fitina irin ta ha'inci. To kaji, ka ga mutum da shiga kamar musulmin ƙwarai, amma maha'inci ne. Eh, da shi ake haɗawa ana sace kuɗin ƙasa. Wai mutum ya saci kuɗin Najeriya, ya saci kuɗin Najeriya, ya rasa inda zai kai, wai sai Saudiya. Ita fa Saudiya, haramin Allah, niyya kawai, idan kai niyyar mummuna abu, ba inda za ka yi niyyar laifi a baka zunubi. Duk inda ka yi niyyar laifi, Ka fasa, sai a baka lada. Amma in kai niyya aikata laifi a Saudiya, ko ka fasa, sai an baka zunubi. Amma mutum ya ɗebi kuɗin sata ya je Saudiya. Khiyana, sata, me ake cewa, tare hanya, fashi da makami, wa fitnatul ikhtitaf, da fitina da muke ciki ta sace mutane. Masu satan mutanen suna nan cikin gari. Wa'yancan da kuke gani da bindiga ƙauyawa, 'yan aiki ne, leburori. Masu satar da gaske suna nan. Muna so a sacewa ne, ranar kaza zai je waje kaza, ku tara wuri kaza, ku kama mana shi. Kai da kaga yadda waɗannan mutanen dajin suke shirya karɓar kuɗi, kai ka san ba su da wannan ilimin. Akwai wanda yake haska musu su ga hanya. Fitina ta satan mutane. To dai in ka tattara wa'annan fitintunu, wa ma jarrana ila zalika, ba abin da ya kai mu ga wannan fitintunu illa alhawa wa adamul qana'a, son zuciya. Mutane ne mu 'yan Najeriya masu son zuciya. Idan ka je wata ƙasa zaka ce, "Eh, arina lalle Najeriya dole mu shiga fitina," saboda bala'in son zuciya. Kowane mutum mai son zuciya ne, bai san ya zo gidan mai ya ga ana layi ya bi layi ba, sai ya zagaya ya nemi alfarma, ko ya zagaya shiga gabanku, kuma yana kallon ku a banki kuna layi, sai ya dawo ce sannunku. In kun ce yawwa, sai ya je gaba ya ce ganawa. Wato duk waɗannan ba su da aikin yi sai shi. San zuciya, ɗan Najeriya san zuciya. Ko aikin hajji aka je, ɗan Najeriya daban yake. Son rai wa adamul qana'a, da rashin wadatar zuci. A ce general, a ce babban ɗan sanda ko babban general ko babban mai mukami ya cinye kuɗin 'yan fansho, ya cinye kuɗin na ƙasa. Aiko an ji kunya. Wai raƙumi ya shanye ruwan mai kasko, babba ya faɗo ƙasa, an yi babban banza. To kaji an faɗi. Don haka nan wannan fitina ba abin da ya kai mu gare ta sai rashin wato ainihin ƙana'a da son zuciya. Matuƙar ba za a daina zaluntar Fulanin nan da kuke gani a daji, a fidda kuɗi da sunansu wai za a koya musu ilimi, a cinye, a yi kaza, a yi ta zaluntar Fulani in sun zo gari. In dai ba za a daina ba, to ba za a rabu da 'yan bandit ba, sai dai ta surutu. Matuƙar ba za a daina satar dukiya al'umma ba lokaci bayan lokaci, ba za a daina ganin 'yan zanga-zanga na fitowa ba. In dai akwai zalunci, za a samu 'yan zanga-zanga. Wani ko masallacin ma bai zuwa bare ya ji wa'azin ya bari. Kusan haka. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce da ɗan adam yana da wadiyani min mali, yana da wato rijiya guda biyu na zinari, zai ce, "Ya Allah, ka ban ta uku, daga nan na haƙura." Idan Allah ya bashi ta uku, zai ce, "Ya Allah, a ban ta huɗu, daga nan na haƙura." Idan da mutum na da mota biyu, zai ce, "Ina ma da ya Allah ka ƙara mun ɗaya in samu ta iyali." In aka bashi, zai ce, "Ina ma da ka ƙara." Haka zai ta yi. Manzo Allah ya ce ba abin da zai cika bakin ɗan adam sai radda aka ƙaƙaba shi a kabari, sai radda ya shiga kabari. Allah ka sa mu je da imani. Don haka a yau abin da zai baka mamaki, ka duba 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Wani ya yi jika da ni. Masu takarar shugabancin Najeriya kamata a ce suna masallaci suna istighfari. Ba abin da ba su da shi na arziki. In dai arzikin duniya ne da za a samu, Allah ya ba su. Ko ba haka ba ne? Arziki Allah ya ba su, shekaru Allah ya ba su, mukaman ma sun riƙe daban-daban, amma ba su gamsu ba. Don haka yana iya ba yara ƙwaya, yana iya ba da kuɗi, yana iya kisa, yana iya tsafi, sai ya zama shugaban ƙasa. Masu takarar gwamna a Najeriya, za ka ga mutum tsakaninsa da kabari ƙaba ƙausai ne au adana, yana kusa da kabari amma baya kallon kabarin, kujerar gwamna yake kallo. Government house ne gaban shi, ba kabari ba. Kaga mutum yana neman sanata, kamata ce wannan ya koma ga Allah. Domin manzon mu Annabi Muhammad ya ce al'umma ta shekara 60 zuwa 70 ne, kaɗan ke wuce haka nan. To yanzu kai ka yadda sai an ƙura 60 ɗin sannan ka koma wa Allah? Wannan alama ce ta rashin wadatar zuciya, a ce ka kai shekara 60, 70, ba abin da ke gabanka sai neman mukami, sai neman kwashe kuɗi. Idan ɗan shekara 70 ya saci kuɗin gwamnati, sai ka rasa me zai da shi. Zunubi kawai ya tara wa kansa. So ba abin da suke nema in ba wa kansu hisabi a filin alkiyama ba, amma dai ba amfani da zai musu. Kai da kaga wannan, ka san wannan ya wuce yayin jima'i, yanzu bai jin daɗin jima'i, bai jin daɗin abinci, bai jin daɗin kwanciya.
Ƙarshe ma wani bai kwanciya sai da 'yan ƙwayoyi, amma a haka yake neman mukami. Kai ka san wannan jarabawa ce, adamul qana'a ne, rashin wadatar zuciya, da bai yi haka ba. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu, shugabanninmu Allah ka gyara mana su. Amma duk da haka, wannan shimfiɗa ce na yi, duk da haka ba hujja ba ne wani ya riƙi kurakuran shugabanni don ai ta zagin su. A'a, su Allah ya jarabta, ba kai ba. An gane matsalar? Su Allah ya jarabta. Idan ka ga wani cikin masifa, to ka tausaya masa. Kar ka riƙe wannan a matsayin hujja na zagin su ko cin mutuncinsu ko kuma yaɗa manufofin ƙasashe na yamma a ƙasarka. Duk wanda yake ƙoƙarin a samu hayaniya, ya sani ko bai sani ba, yana wa ƙasashen Turawa aiki ne. Ko ya sani ko kai ya sani, su yake wa hidima. Kawai zai gama abin da zai yi ne, ya yi gona, ya yi shuka, ya komi, ya girbi, su zo su ɗauki hatsin su yi amfani da shi. Haka za a yi. Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Don haka yada aibubbukan shugabannin yana haifar da a guje su, a kyamace su, a musu fito na fito, ƙarshe ma a yi tawaye. Don haka ba daidai ba ne. Idan ko za a samu tawaye a ƙasa, daga cikin abin da zai zo ya wakana shine a wayi gari ƙasa ta watse, ta tarwatse. To kaji, hayaniya ta faru a ko'ina, ba maso ba masu aitai, kamar yadda muke gani matasa sun fito, ga abin da suke faɗi, suna cewa "End bad governance", a kawo ƙarshen gwamnatin ɓarayi ko gwamnatin 'yancin hanci da rashawa. Ba haka suke cewa ba? Wai a kawo ƙarshensu. To kaji, haka wannan tawaye ne. An samu wasu saututtuka suna cewa kai, amma canja gwamnati, a yi juyin mulki. Ba a faɗi ba, ba a ɗaga tuta wata ƙasa ba, duk an faɗa, a yi juyin mulki, a yi kaza, a yi kaza. Wa ukhra tatarabbasu bil infisal. Su kuma 'yan can gefen dama so suke a raba ƙasa. Sun riga sun shirya, idan ƙasar ta dame sai su yi amfani da wannan dama sai su raba ƙasa. A shirye suke, su suna gefe suna jira. Kowa da buƙatarsa. A lokacin da 'yan ƙetare suna jira ku gama tarwatsewa, ku gama ƙona abin da za ku ƙona, su dawo su raba ku. Daga ƙarshe su ce, "Nawa kuke son bashi? Tun da yanzu kun ƙona gidanku, za mu ba ku bashi ku sake gina ƙasarku. Bashin kuma za ku riƙa biyan mu da ɗanyen mai, sannan kuɗin ruwa ne, kun san ba a aikin banza. To yanzu nawa kuke so?" Shi yasa aka ce ku saurari malamai. Ma'anan maganar Bahaushe, abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri mi bai hango shi. To kaji, wani ma yana cewa, "Malam, ba ku sani ba ne." Eh, haka yake faɗa. Wato malam, in ba mun fita ba, abin nan ba zai gyaru ba. Ku sani ba ne, ku ƙyale mu kawai. Na farko gashi yaro, ina kyauta zaton wannan a cikin wannan siyasa aka haife shi daga 1999 zuwa yau, amma cewa ake, "Malam, ba ku sani ba ne, ku bar mu da su." Shi abin da yake tsammani da waɗannan zai yi faɗa, waɗannan 'yan aiken shugaban ƙasarku da wanda ke tare da shi da shugabannin Afirka, karnukan farautan waɗancan ne, ko ka sani ko baka sani ba. Amma ka karanta littafin su Khataril Yahud, cewa suka yi wato dole wa sanakhtaru min bainil ammati ru'asa idariyina mimman lahum mayulil abidi. Kowace ƙasa a waɗanda ba Yahudawa ba za mu zaɓa masu ru'asa'a, shugabanni, idariyi masu tafiyarwa, wato shugaban ƙasa ya zama kamar manaja, mimman lahum mayulil abidi, wanda suke da biyayya irin ta bayi. Shugaban ƙasan ku ya zama kamar manaja, duk abin da ya tatso na mai, wai dan wani ya zo ya yi refinery a ƙasan, in dai waɗancan ba su ba da izini a ba wannan manya tace ba, to umarnin da aka ba shi na ɗaukan manya kai can, ku sai ya saba muku ya kai wa uwayen gidansa, domin manaja ne. Oga na magana, manaja ba dole ya ji magana oga ba. Ban san ko kuna gane yaran da nake magana. Yadda aka tatsi man nan, suka ce ganga miliyan 2 nan ka kawo mana shi nan yadda yake, karfa wani abu ya taba shi. Ce to shi kenan, haka zai ɗau man nan a biya kuɗin ku da dala a kai shi can, a tatsa abin da za a tatsa, ya cire mai kyau, a ce to ɗan wannan datti dattin ɗauka ka kai musu can, na Maiduguri ma ka kai mai, ga wani can ma Adamawa ku ɗan san mashi, wani can yana Inugu shi ma ku jefa mai. Shi aini kuma gani na yi gidan mai, gidan tatan mai. Ce to kai ma man za ka tace?
Kafaɗa da kafaɗa za ka yi da uwayen gidanmu kenan. To za ka sani lokacin da kai da shawarar wa kai iko sai Allah. Wani karatun sai dai a wuce a bashi, don bai yiwuwa, sai dai a wuce. Don haka tafiyar haka take tafiya. Nan kana fama da matasanka su natsu, ka gaya musu matsala, sun ƙi su natsu. 'Yan siyasanka ba su tare da kai, ba musulunci suke wakilta ba, ba al'ummarsu ba, kowa gidansa yake wakilta kawai. Ba irin Sardauna ba ne. Ha, wa'in nan ta ina ne mutum nan ne, ba irin Sardauna ba ne. Don haka matasa, idan ba ku sani ba ku sani, akwai masu jira rigima ta kaure su cimma bukatunsu, kamar Turawa. Kai, wannan rigimar da aka yi, 'yan Shi'a sun ta ruruta ta, ban san ko kun lura ba. Ba abin da ɗan Shi'a yake so irin a yi fitina, fitina addinin nan Shi'a. Wasu kuma barayi ne, a fasa kowa ya rasa. Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu sani masu kira cewa a fito a yi fito na fito da gwamnati, abin da ya sa suke wannan kira to natijun ne an ƙillatil ilmi, rashin ilimi ke sa haka, wantisharil jahali, da watsuwar jahilci. Rashin ilimi da watsuwar jahilci shi ke sa mutum ya ce a fito na fito da gwamnati. Duk wanda ka je na a fito na fito da gwamnati, bai san gwamnati ba ne. Ka je ka tambayi Siriya, ana a'a suka je suka ci gaba. A yau Siriya shekara nawa har yau gwamnatin ta ki faɗuwa. Idan waɗancan mutanen ba su suke so gwamnatin ta faɗi ba, suna da buƙata a wurinta, ba za ta taɓa faɗuwa ba. Ko me ake buƙata don ta tsayu, ko kun tuge ta, sai sun sa mata abin da zai tsaida ta ta tsaya. Allah ta'ala bai gaya mana bai ce wala tanaza'u, kada ku yi ta jayayya da juna, fatafshalu, a wayi gari kun watse, wa tadhhaba rihukum, a wayi gari ƙarfin ku ya tafi. To menene wajibin malamai a lokacin da fitina ta tunkaro? Wal wajibu alal ulama, abin da ya wajaba kan malamai, wal uqala, da masu hankali, wal hukama, da masu hikima, an yubassirul ummata, su nuna wa al'umma, su haska mata fi awqatil mihan, lokacin da aka shiga jarabawa, yunwa ta zo, talauci ya zo, bala'i ya shigo, sai malamai su zo su ce to jama'a ku saurare mu, wal makharaju, mafita daga wannan fitina, bi luzumi kitabillahi. Har yanzu dai la malja'a wa la manja min Allah illa ilaihi. Ba dai Allah kuka bari ba ya tsoma ku a wannan fitina, ku dai dawo wajen shi, ku nemi daidaito da Allah, nan ne matsalar za ta wuce. A dawo Qur'ani da sunnan manzon Allah da kuma sira da tarihi na magabatan ƙwarai, da wannan ne za a samu nasara. Amma wannan ba yana nufin cewa dan malamai sun ce a koma ga Allah, wai ba yana nuna malamai na goyon bayan azzalumai ba, ko malamai sun karkata wurin azzalumai ba. Karatun san ba haka yake ba. Ku lura sosai, shi zalunci ƙarshen sa ai ma ba mai kyau ba ne. Yau gama wanda yake zalunci. Don haka Allah ta'ala ma yayi hani, ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kar ku je kusa ga waɗanda suka yi zalunci. Abin da ya shafe su na wuta zai shafe ku, sannan ba ku da wanda zai taimake ku a nan duniya ko a lahira. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce shugabanninku da Allah yake so su ne fa irin wanda kuke musu addu'a suna muku addu'a, kuna musu fatan alheri suna muku. Mafi sharrin shugabanninku waɗanda Allah baya ƙaunarsu su ne wanda kuma kuna ƙinsu suna ƙinku, kuna tsine masu suna tsine maku. Tambaya shine, irin shugabannin yau mafi yawa ba haka suke ba? Haka suke. Kafin kai tambaya, ba ma fito zanga-zanga ba, ba kai ne kadai ɗan zafin kai ba, cikin sahabbai akwai ɗan zafin kai. Wani ya ce ya Rasulallah, takobi na da kaifi ba na fito a buga ba. Annabi ya ce kul ma aqamu fikum sala, in dai suna zuwa masallaci ana sallah to ku ƙyale su, yawwa ku yi musu kunuti ku nan ko, amma in dai suna zuwa sallah, annabi ya ce sharaɗin in dai suna sallah. Kaga waɗannan da ai suna sallah, ko da dai ba ta kirki ba, amma suna yi, to ai haƙuri. Daga ciki manzon mu Annabi Muhammad ya ce cikin mutum bakwai da Allah zai wa inuwa ranar tashin alkiyama, ran da ba inuwa sai ta Allah, ya ce imamu adilu, shugaba adili, shugaba mai adili. Kai baka san inuwa? Shugabannin Najeriya, Allah ya sa ku zama adilai don mu haɗu da ku a wannan inuwa. Muna so ku shiga, shi yasa muke faɗa maku. Wato Amru ɗan As, ɗaya daga cikin masu hikima cikin sahabbai, yake wa ɗansa wasiya, ya ce ya kai ɗana, haddace abin da zan gaya maka: imamun adilun khairun min matarin wabilin. Allah ya baku shugaba adili ya fi ruwan sama.
Albarkar da za ku samu ta hanyar shugaba adili ya fi ruwa. A samu shugaba wanda yake azzalumi mai ha'inci, to shi kuma gara shi da fitina da za ta dawwama, gara shugaba da zai zalunce ku, akalla dai kwa fita shago ku nema, to ya fi kuma a ce gari ya rude, an sa dokar ta ɓaci, kowa ya zauna a gida ita kallon matarsa, ba kuma kallon soyayya ba. Ina soyayya ba abinci ba ruwa? Ba ka lura? Allah ya gyara zuciyarmu. Shi azzalumi yakan manta ne ya hau gado ko ka hau dokin rafkana ya jefa kansa halaka. Ka gan shi yana ta'addanci akan haƙoƙin bayi, ya gafa shine gafala anil wuqufi baina yaday jabbari samawati wal ard. Ya rafkana cewa akwai radda za a tsaye da shi da lobarsa a gaban Allah ta'ala. Kai, ƙarshen zalunci nadama ne da ainihin ƙasƙanci. Shi yasa Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Rana na nan tafe wanda azzalumi zai ciji yatsa, ya kulu, zaka je yana cewa ya laita ni takhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da a duniya na bi hanyar Annabi Muhammad, hanya ta adalci da tausayi na bayi, amma sai na fandare. To a wannan rana zai yi ƙoƙarin bada, ai wallahi a duniya mun Allah ya ce yawma la yanfa'u zalimina ma'dhiratuhum. A wannan rana uzurin da ko hanzari da azzalumai za su kawo, Allah ya ce ba zai amfane su ba. Walahumul la'anatu walahum su'ud dar, suna da tsinuwa kuma suna da mummunan makoma. Kenan Allah bai ƙyale mu, bai ƙyale mutum haka nan ba kara zube ya ta aiki babu hisabi. A'a, yanzu a ce satar da ake a Najeriya duk ba hisabi. A ce a ɗauki naira miliyan 20 a wata guda a ba sanata, wata guda a ba sanata miliyan 20, sanata 109, reps kuma a ba su irin wannan. Al'umma na mutuwa da yunwa, asibiti wani na neman 20,000 a bai magani. Anya Allah zai bar wannan? Wannan banda albashi, banda abubuwa. Abin ba sauƙi ba ne. Allah bai ƙyale mutum haka wai doka ta ba da dama. Dokar da kuka tsara wa kanku, mu ba mu yarda da ita ba. A ƙarya kuke, ba wata dokar da ta ba da dama. Wannan ra'ayinku ne. Kuma wallahi yadda kuke, shi yasa duk mutumin da ka ci dukiyarsa, Annabi ya ce bi gairi tibi nafsin, ba tare da zuciyarsa ta aminta ba. Shine karatun bi gairi tibi nafsin, zuciya ba ta so. Mu muka ce a baku miliyan 20 duk wata? Miliyan 20 ba za a iya ba mutum ɗaya dubu ɗari ɗari ba su yi wa ƙasa aiki. Sanata, aiki me kake yi in ban da gardama? Ka zauna ku yi ta gardama, ne zagi wannan, zagi wannan. Me kuke yi? Kai da kaga wani a wurin yana haka yana kai, kasan wannan dai kawai dai lalura ta kawo, to me zo yi? Don haka nan mutane suna tsammanin, wato mutum yana tsammanin an yutraka sudan, a ƙyale shi kara zube. A'a, za a tsaye da shi gaban Allah a tambaye shi akan ayyukansa manya da ƙanana duka, sai an tambaye shi, mai girma da wanda yake makaskanci, kaɗan ko mai yawa. Shi yasa ranar lahira wasu mutane a tasa su za a wuta. Allah ya ce waqifuhum, kai ku tsaye da su, innahum mas'uluna. Akwai tambaya ma kafin a je wutan. Eh, Allah ya ce malakum la tanasaruna, yau me yasa ba za ku dafa ma juna ba? Mutum yayi laifi, ɗan fati su tsaya su ƙwace shi, saboda ya fi son ɗan fatin sa arne akan ɗan uwansa musulmi. Ko a'a, ɗan gari ya tsaya ce shi ɗan garinsa. Ko lauya SAN ya yi karatun sanin dokar ƙasa amma bai da mutunci, shi ke kare barayi. Ranar tashin alkiyama Allah ce malakum la tanasaru, me yasa yau ba za ku yi taimakekeniya ba, ku kwaci juna a hannun Allah? Su kasa ba da amsa. Mala'iku su ce bal humul yawma mustaslimuna, ya Allah, yau waɗannan sun miƙa wuya, ba dubara, yau ba lauya, yau ba SAN, yau ba office, yau ba kuɗi, yau ba wannan, ba wannan. Bal humul yawma mustaslimuna, gaba ɗaya sun miƙa wuya. Wannan ranar za ta zo, kuma wannan abun za a yi shi kuma zai faru, ba labari ba ne, haka zai faru. Bal humul yawma mustaslimuna. Shi yasa ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah ta'ala ce ku ɗin nan ne kuka kare su a duniya, kuka tsaya musu. Sai Allah ya tambaye sai ce faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, yau kuma wa zai ja da Allah ya kare su? Alƙalin da kuka haɗa kai shi ma gashi tsirara, daga shi sai loɓa, ko kaciya babu. Alƙali tsirara, ƙaryar lauya kenan ya kai alƙali. To ga ma alƙalin tsirara shi ma ya bayyana, ga lauya tsirara, bare kai da za a kare lauyan kama yana ne ta kansa yake. A wannan rana wallahi ba abin da zai kwaci bawa sai aikinsa na ƙwarai. Don haka ‘yan uwa, lokaci ya riga ya riske mu.
Abubuwan suna da yawa, amma Allah ya ce fawa rabbika, sai da Allah ya ce na rantse da Ubangijinka, la nas'alannahum ajma'ina. Allah ya ce ba wanda za mu bari, ba sarki, ba gwamna, ba shugaban ƙasa, ba malami, ba ɗalibi, ba ɗan kasuwa, la nas'alannahum ajma'ina. Allah ya ce duk gaba ɗaya sai mun tambayi kowa. Kai mai ƙara farashi, ɗan kasuwa, la nas'alannahum ajma'ina. Kowa sai Allah ya tambaye shi amma kanu ya amalu. Don haka kowa ya shirya. To kaji, kowa abin tambaya ne. Daga ƙarshe zan rufe da wannan a gurguje saboda lokaci. Dalilin fitowar matasa zanga-zanga, babu ko shakka mummunan gwamnati ne da ake da shi, wato tsarin tafiyarwan na mai ƙarfi ya ƙara ƙarfi, mai talauci ya ƙara talaucewa, da matsin rayuwa. Mun sani shi ya fito da matasa kan hanya, suka fito suna zanga-zanga, wanda wannan mun ce kuskure ne. Har abada ba yadda za a yi zanga-zanga ta zama mafita. Ko so dubu za ku yi zanga-zanga, ba za ku taba samun mafita ba. Wanda zai ce, to menene mafita? Ga ta nan kusa. Allah ta'ala ya ce walau radduhu ila rasuli. Da dai duk abin da ya taso mutane za su haƙura da ra'ayinsu su maida shi zuwa ga Annabi Muhammad, wa ila ulil amri minhum, su maida zuwa ga ulil amri. Su wane ne ulil amri? Abdullahi dan Abbas ya ce humul ulama'u wal umara'u, su ne malamai da waɗanda suke shugabanni. To da abu zai taso a maida shi ga manzan Allah. Yanzu Annabi baya nan, amma akwai malamai magada annabawa. Sai a maida shi zuwa ga malamai da waɗanda suke jagorori. La'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, waɗanda suke da sani za su bincika su ce to ayi nan, in aka bi nan za a bille. Duk wanda ya bi hanya da take close, ko kayi nisa za a ce ai close ce, sai ka sake dawowa ka ɓata lokaci. Amma in ka tambayi malamai, su ne masana hanya. To kaji, kamar yadda na faɗa ne, magana ba daɗi. To amma me Umar ɗan Khattabi, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce ba alheri cikinmu in ba mu gaya wa kanmu gaskiya ba, kuma ba mu da alheri in ba mu karɓi gaskiya ba. Kowa yana ciki da gudunmuwar da ya bayar. Su waɗancan azzalumai, ku kuma masu taurin kai marasa jin magana. To ba haka ba ne? Da an saurari malamai za a yi asarar biliyoyin da aka yi? Gaba aka yi ko baya? Baya aka yi. To da aka da za a maida zuwa ga malamai, walaula fadlullahi, banda ma tausayin Allah, da shedan ne zai zama shugaban ku, ku bi shi kuma ya halakar da ku. Duk wanda ya ce ba zai saurari malamai ba, to zai saurari shedan. Wannan an yi yafi a ƙirga. Mafita ta farko, al'itisamu bil kitabi was sunna, riko da alqur'ani da sunna. Mafita ta biyu, addu'a, ba dare ba rana, ai ta roƙon Allah, domin addu'a ita ce ibada. Allah ya ce ku roƙe ni, wayanda suke girman kai akan roƙona za su shiga jahannama. Allah yana so mu roƙe shi, har ma ya ce amman yujibul mutarra, wa yake amsa ma wanda ya shiga cikin matsi da takura? Allah ya ce wa yake amsa mai kuka? Wa yakshifu su'a, ya yaye mashi damuwa. Wa yake wannan? Allah ne. Sai Allah ya ce a ilahun ma Allah, shin akwai wani Allah ne da zai iya haka banda Allah? Zanga-zanga za ta yi? Ba za ta yi ba. A ilahun ma Allah. To ya kamata mu gane wannan. Don haka dai manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa Ubangijinku mai kunya ne, yana kunyar bawa ya daga hannu ya ce ya Allah, an matse ni, taimake ni. Allah bai saurare shi ba. Kai da kake da wannan, me ya jawo maka zanga-zanga in dai banda bata basira? Na uku, yawan istighfari. Dukkan mu da muke zaune a nan, kowa ya san tsiyar da yake tsulawa tsakaninsa da ubangijinsa. To ka je ka warware, kar ma ka ba wanda ya tambaye, kar ka gaya mana. In ma ka gano na wani, ba ruwanka da shi, ka je ka ji da naka. Kowa ya san tsiyar da yake tsulawa, ya je ya ga yadda zai warware tsakaninsa da Ubangiji. Ka gani za mu samu sauƙi ko ba za mu samu ba. Daga ƙarshe shine sadaka, yawaita sadaka ko mun matsi. Idan za ka yi sadaka da wannan niyya, ni ma in yi sadaka da wannan niyya, ita ma ta yi wannan yayi, za mu samu sauƙi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sana'iul ma'rufi, aikin ƙwarai, sadaka da taimako, ta qima sari as-su'i. Idan Allah ya kaddara wani mummunan abu zai same ka a yau, dalilin sadaka da ka bayar da safe, sai Allah ya canja abun ya koma wani abu daban. Allah ya ƙetare da kai dalilin sadaka. Mu da muke da irin waɗannan makamai, amma sai mu bari mu kama yin abin da ba zai fidda mu ba. Muna roƙon Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ka zauna da ƙasar nan lafiya. Allah ka zauna da ƙasar nan lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala, wuraren da ba a samu ruwan sama ba, Allah ya kawo ruwa mai albarka. Allah ya kawo ruwa mai amfani. Shugabanninmu Na addini, musamman wanda ya kawo umarni ya bayar, shugaba Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah, shi ya fara kawo cewa mu rabu da wannan hayaniya, mu koma mu ta addu'a. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsawaita rayuwarsa, Allah ya ƙara albarka cikin rayuwarsa. Irin wannan tunani da kuma jagoranci da dattijantaka, a nuna wa mutane abinda ba sa so ɗin nan dai shine mafita. To babu wanda zai iya wannan sai jarumi, sai wanda yake jagora. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka shirye da shugabannin ƙasar nan, Allah ka shiryar da su, Allah ka ba su ikon yin daidai, ka tsare su daga ainihin zamiya, ka tsare su daga fadawa kurakurai. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yin biyayya, ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum.